الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu maɗaukakin sarki, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 26 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama da garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Markazin Salafiya, wacce take lamba 46 titin Majarar Tudun Wada Zaria, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka, Akhlaqu Hamalatul Qur'an, na babban malami Abubakar Muhammad ibn al-Hussein al-Ajurri, wanda ya rasu shekara ta 360 bayan hijira. Allah muke roƙo ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ƙara masa kusanci zuwa gare shi, ya yarda da ayyukansa. Wannan shine majalisinmu na 67. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana waɗannan majalisai da muka ƙulla, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya bayyana mana kuskuren, ya ba mu ikon gyarawa, sannan ya canza mana da wannan kuskuren zuwa babban lada. Kafin mu ci gaba, akwai rashe-rashe da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan. Daga ciki, bayan karatun da muka yi kenan satin da ya wuce, akwai rashe-rashe. Daga ciki akwai rashin ɗan uwa Malam Hassan Sabo, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa kwana 3 haka da suka wuce zuwa 4. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya azurta shi da samun ceton manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ya azurta shi da samun ya azurta shi da aljannar firdausi. Allah ya kankara zunubansa gaba ɗaya, Allah ya mazuri'arsa albarka, Allah ya zama gatan zuri'arsa kuma ya jibinci al'amarinsu. Bayan nan akwai rashi shi ma na ko rashe-rashe da za mu ce kenan wanda aka yi na ruftowar masallaci a ƙofar fadan mai martaba, wanda an ƙara samun adadin waɗanda suka rasu har wajen mutum 17 yanzu. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadarsu, ya musu gafara, Allah ya yarda da ayyukansu. Daga cikin manya-manyan darussan da muka ƙara samu a wannan abu da ya faru shine wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, da kuma aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Da mai hikima yana cewa rubba mru'in musabbahin fi ahlihi wal maut adna min shiraki na'lihi. Wata riwaya ana cewa Sayyidina Ali yake faɗan wannan, yake cewa babu mamaki a samu mutum ya wayi gari a tsakanin iyalansa, amma mutuwa tana kusa da shi fiye da kusancin hancin takalmin shi zuwa gare shi, mana tana nan a kewaye da shi amma bai sani ba. Darasin daga ciki da nike ji jiya, labaran yadda abun ya kasance da wasu wanda ajalin ya zo musu kwatsam, akwai bawan Allah da ya fito daga gida.
Tunaninsa zai je masallacin Ƙwarbai ne ya sallah, sallar la'asar. Da ya fito sai ya yi hasashe lissafin cewa kafin ya kai masallacin Ƙwarbai, inda muke majalisin Ƙur'ani kenan, Markaz Abdullahi bin Abbas, za a yi ba zai samu jam'i gaba ɗaya ba. Sai calculation ya ce a to in haka ne, kuma ya fito gida ya faɗa ma iyalansa cewa ga inda zai je, sai ya ce a bari ya ci burki a nan ya samu sallah, sai ya wuce. To tsayawa ya sallar sai ajalin ya zo. Kaga wannan daga cikin karatun shine muhimmancin lokacin sallah in yayi ka tsaya kai, saboda shi ajalin dai zai zo, amma ina inda Allah ya rubuta. Na ɗaya kenan. Ce yasa wani likitan zuciya a Saudiya ana ce masa Dr. Khalid, in ban manta sunan shi ba, yana daga cikin shahararrun likitocin zuciya waɗanda ake amfani da experience ɗinsu a wannan zamanin. Yana da tajarib ko experience na wasu abubuwa da suka faru da mutane na ban mamaki. Ba wani abin da ya shafi experience ɗinsa wani karatu ne mai zaman kanshi, amma daga cikin abin da nike tunawa yake yawan maimaitawa cewa daga cikin abin da likita ne ga ilimin zamani, sai kuma Allah ya haskaka kwakwalwar da zuciya da tsabar imani da sanin Allah da kuma bautar Allah. To har yana da yadda yake hada kimiyyar likitanci da lafiyar zuciya da lafiya da yadda za ta samu lafiya ta ɓangaren bautar Allah. To sai yake cewa daga cikin abin da ya gane yana da tasiri akan zuciya da lafiyarta, turke zuciya ta yi sallar jam'i a daidai lokacin da aka kira sallah. Karka ce bari sai na je masallaci na gaba, kar ka ce sai na je anguwa kaza. Sai yake cewa an saba samun mutanen da za su ce sai mun je waje kaza mu sallan kafin su je ajali ya. Mun fahimta? So wannan yana cin manyan karatuttuka. Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi, wannan abin da ya yi yana nuna tsananin hirsinsa da kwaɗayinsa akan kada sallar jam'i ta kubuce masa. Yanzu ba yana tunanin ya je an gama ba ne, kila ba lallai ya samu duka ba, so bari ya tunda nan ta nuna, bari ya turke ta a nan a yi ta, sai a gaba in ya fito shi kenan ya sai ya ci gaba da hidimarsa. Wannan karatu ne mai matuƙar muhimmanci da yake ƙara zaburantar da mu akan muhimmancin kula da al'amarin sallah da fifita ta akan komai da rashin sakaci akan ta. Allah ya azurta mu da irin wannan siffar. Kuma ko shakka babu, wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Duk wanda kaga yana kulawa da ita kyakkyawar kulawa, alama ce ta tsarkin zuciya da lafiyarta, alama ce ta kyakkyawar alakar zuci da Allah subhanahu wata'ala, alama ce da take tabbatar da cewa mutum yana kan alkhairi. Daga cikin manyan alamomi ne kuma na rashin munafunci a cikin zuci. Allah ya kare mu. Ga wata tambaya, mai tambaya ya ce, malam da Allah, salamu alaikum, ya ce malam ya kake? Wannan ba kuskure ne, ba a ce mutum ya kake, sai ka ce wani ya kake. Don Allah, mene ne hukuncin wanda ya yi ma wani ƙazafin ya yi sata amma bai yi ba? Don Allah a taimake ni da amsa. Wa man yaksib ithman ala nafsi wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Daga cikin manya-manyan alkaba'ir, manya-manyan zunubai waɗanda Allah yake kama mai aikata su a rayuwa, sai da ba CEE ba saɗaɗa. Wani yana zaune bai ji ba bai gani ba, kawai ka mulmulo zunubi ko aiki ka ce shi ne. Masifa ce mai girma idan ka zalunci wani, zaluncin da Allah subhanahu wata'ala yana fushi da mai aikata shi. Daga cikin manya-manyan zunuban da Allah yake fushi da mai aikata su shine ƙazafi. Walladina yarmuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce faqad ihtamalu. Ihtimal shine ɗaukan wani abu na nauyi a kafaɗarka wanda kana ji kana gani kana so a sauke maka, amma ba wanda zai taya ka. Sannan zunubi mai girma. Daga cikin abin da yake nuna girman ƙazafi shine yana daga cikin nau'i na shahadatu zur, wanda wa kana muttaki'an fajalasa qala ala wa qawlu zur ala wa shahadatu zur. Saboda girman abin, manzo Allah sallallahu alaihi a kishin gida yake sai ya zauna, saboda za a faɗi babban magana. Ya ce wa qawlu zur wa shahadatu zur. Qawlu zur shine ka faɗi abin da ba haka ba, abin da yake shaci faɗi ƙarya ka yaɗa, ko kuma ka yi shaida ta ƙarya akan wani wanda bai ji ba bai gani ba. Duk wanda ya kuskura ƙazafi ya shiga tsakanin shi da wani, kuma wannan bawan bai nemi afuwan wannan bawan Allah ba har ya yi latti, ma'ana har ya kasance ba yadda za a yi ya nemi afuwar ballantana a yi masa, ma'ana mai rabawa ta raba su kenan. To shine ake ce ma ya shiga uku ya lalace da gaske. Allah yana kishin bayinsa, Allah yana son muminai. Bawan Allah da yake azumi, yake sallah, yake kaza, yake kaza, yake neman rahamar Allah, yake kuka, kawai sai ka kalle shi ka ce kaza, kai kuma kawai sai a ƙyale ka. Ha, ba haka Allah yake. Sunnar Allah ba haka take ba. Shi yasa zai yi wahala ka ga mutum ya dimanci ko ya lizanci ma mutane ƙararraki da ƙazafi, sai ka ga abubuwa uku sun same shi. Sai kaga Allah ya ɗaga shi a bainar jama'a ya kunyata shi wata rana, ƙwarai da gaske, ko a kusa ko a nesa, sai ya gama tara alfarma a cikin mutane da kima, sai Allah radare ɗaya ya yaye masa rigar mutunci. Na biyu, duk wanda yake lizimtar cutar da muminai da ya musu ƙazafi, ya taka zai wahala ka ga kyakkyawan ƙarshe. Na uku, duk wanda yake lizimtar yi ma mutane ƙazafi da cutar da su, zai yi wahala baka ga an jarrabe shi da wata cuta a cikin rayuwarsa ba. Rai da gaske. An gani wannan a tarihi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Da abu mai kyau ne da sai in ce ka jarraba. A gaba zai yi ba. Ma'ana din a tabbatar ɗin haka yake, zai wahala, zai wahala. Akwai wasu cututtuka da suke zuwa daga Allah, akwai kuma cututtukan da suke zuwa ta sanadiyar cutar da bayan Allah. Sai a jarabi mutum da cutar da za ta hana shi tsayuwa, ta hana shi da zama, ta hana shi kwanciya. Saboda me? Aljaza'u min jinsil amal. Lokacin da aka yi mawancan kazafi, an hana shi natsuwa, an kunyata shi, an hana shi bacci, an to sai mutum shi ma a jarabe shi ba. Ko kuma kawai din ka ga mace tana wata yar shigan da bata kamata ba, kawai sai ka ce ai tana kaza. Nan kuskure ne. Shiga daban jama'a, ka ce kuma ta yi kaza daban. Shiga mara kyau, eh gashi ta bayyana, eh wance bata kyauta ba ta yi shiga, amma saboda shigar ka ce ai mai yin kaza ce, to Allah zai turke ka. Daga ina ka samo cewa mai yin kaza ce? Wa ya ce maka daga ganin shiga sai ka ce kaza? Ina fata mun gane. Saboda haka mu kaffa kaffa da abin nan. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna mal muflis? Kun san waye bankrupt, wanda zai mana bai da komai, irin wanda Rayuwa ta yi masa ɗaurin.